Wallahi, wallahi akwai attajirai a ƙasan nan masu kuɗi sun shahara, amma yanzu nan in ka taka ɗaya biyu za ka ji an ce wani ɗan uwan wani ne. In ka gan shi wallahi yanda ka san wato wani almajiri haka yake yawo. To me amfanin kuɗinka da 'yan uwanka ba su ji daɗi ba? To shi kuɗi kar ka roƙi Allah ya baka kuɗi, zai iya tara ma kuɗi ka kasa kashe kuɗin. Na rantse da Allah ko wanda riga baya iya saya, da ya je ya ɗaga yadi, wo kai ina wal alaji aje wannan wani mai dan sauƙi sauƙi, amma fa yana da kuɗi a banki ya je, ba zai iya sayan rigar da zai sa ba malam, ba zai iya ba. Gida yalwatacce ba zai ba. Wai ka ga mutum malam yana da rufin asiri, ka je ka ga ya gina gida matsatse a takure, dan ɗakinsa a matse, an saka gado ga kujera a matse a takure, ɗakin yayansa a takure, gurin saka mota sai an yi dabara, in yayi fakin ɗin mota sai an matse a haka. Wai kuma shine mai attajirin unguwa. Ka fita daga unguwar mana, ko ka sai gida 100 ka rushe su gaba ɗaya, ka gina gidajen, ka gana gidanka. Yaushe Allah ya yassare maka zaka takura wa kanka? Ai ba daidai ba ne mutum ya matse kansa. Ba wani dalilin zan takura kaina. Ka sakata, ka wala, ka more, Allah ne ya baka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk. Ai wallahi malam, Allah dai ya ba mu kuɗi, za a ga kashe kuɗi wallahi. Kullum da an muka samu kuɗi wallahi za mu kashe su iya kisa wallahi. Na ba malam, kai ba ka ce amin ba ko? To in na riga na wuce gaba wallahi na yi nisa, sai kun daɗe kuna kira na, sai dai in na tuno aya ko hadisi in ce a to ku zo mu tafi. Allah ya rufa mana asiri.